To fa, a lokacin da wasu ƙasashe ke yunƙurin yin juyin mulki a ƙasarsu, to a wannan lokacin fa Kaftan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, yana can yana faman yi wa ƙasar shi aiki. A wani ɓangaren kuma mun samu labarin cewa wannan sojan da ya ƙoƙarin kifar da gwamnatin Patrice Talon ta ƙasar Benin, ana neman shi ruwa a jallo a ƙasar. A ɗaya ɓangaren kuma za ku ji cewa ƙasar Nijar za ta ƙara tsaurara doka ɓangaren abin da shafi harka na iyaka tsakanin su da ƙasar Najeriya yayin shigowa da kayayyaki. A ɓangare guda za ku ji cewa ƙasar Burkina Faso ta saki waɗannan sojawa guda 11 'yan ƙasar Najeriya waɗanda suka sauka a cikin jirgi, kun dai san wannan labarin. A kuma ɗaya ɓangaren za ku ji cewa wannan sojan na ƙasar Benin wanda ya fito ana cikin ƙurar nan ta juyin mulki, wanda ya bayani dogon bayani wajen minti 15 akan shugaban ƙasar su, za ku ji labarin cewa an kama shi da sauran bayanai dai waɗanda za mu tohuwa da su insha Allah ta'ala. Kada ku manta dai ku ci gaba da danna subscribe da kuma alamar ƙararrawar sanarwa idan a YouTube kuke ko a TikTok da dai sauransu, domin samun labaran da za mu ringa zuwa muna kawo muku a kowane. Kamar yadda kafofin yaɗa labarai na ƙasar Burkina Faso suke yaɗawa, a yau 10 ga watan Disamba shekara ta 2025, ƙarshen shekara ta 2025 kenan, shugaban ƙasar Burkina Faso Kafitan Ibrahim Traore ya fito ya miƙa wasu manya-manyan injinoni na yin tituna, na yin ayyukan cikin ƙasa domin gyara wannan ƙasa ta Burkina Faso. Ya miƙa su ga hukumomin da za su kula da wannan tsarin. Ya buƙaci kuma a yi faka-faka a shigar da wannan aikin domin a shigar da waɗannan kayayyaki a cikin harkoki na ayyuka domin a ci gaba da gina wannan ƙasa ta Burkina. Kamar yadda kuke gani, waɗannan su ne mashinukan da Kaftan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya miƙa shi ga hukumomi a cikin wannan ƙasa domin a ci gaba da gina wannan ƙasa ta Burkina Faso, wanda ba wannan shine faro ba, ba kuma shine ƙarshe ba. Ko a kwanan bayan can mun gani a lokacin da aka kawo motoci waɗanda suka yi harka na gyaran gari da dai sauransu, harka na shuka, harkar wane ne, irin waɗannan katarfili ne. Mun sha gani Kaftan Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, ya kasu bila adadi da yawa domin a ba ƙasan dan a gyara watan ƙasa ta Burkina Faso. Duk da haka dai muna nan a cikin ƙasar Burkina Faso, kamar yadda muke samun rahoto a yau cewa waɗannan sojojin guda 11 na ƙasar Najeriya waɗanda aka samu dai matsala dai na jirgin su aka sauke su a ƙasar Burkina Faso, to an sake su. Amma inda muke biɗan labari mu ƙara tabbatar da shi shine ya batun wannan jirgin, da su da jirgin ne aka saka aka tura su a ƙasar su Najeriya, ko kuma a'a su kaɗai ne jirgin yana riƙe a ƙasar Burkina Faso. Muna nan dai a cikin IAS, kamar yadda muke samun rahoto a jiya, hukumomi na ƙasar Nijar sun fitar da sanarwa cewa duk abin da ya shafi harka na hukuma na kwastam wanda yake tsakanin iyaka da ƙasar Najeriya, to wannan al'amari a tsaurara bincike ɓangaren motoci da ke shigowa da kaya daga ƙasar Najeriya. Duk wasu kaya idan sun shigo, to a tabbatar da cewa an musu bincike na musamman sakamakon wannan dambarwar da take faruwa ta tsakanin a ƙasar Benin na wannan juyin mulki da aka yi ƙoƙari. To ƙasar Nijar ta fitar da sanarwa cewa babu sassauta kan iyaka na ƙasar Nijar tsakanin su da ƙasar Najeriya. A yi binciken duk wata mota da ta shigo, a kuma binciki duk kayan da suka zo. Ba mu sani ba menene hukumominmu suke hango muna. Muna fata Allah ya kawo mu zaman lafiya. Yanzu sai mu samu mu tsallaka mu je a ƙasar Benin. Kamar yadda muke samun rahoto game da wannan yunkuri na juyin mulki da muka samu labari na ƙasar Benin, har yanzu dai wannan al'amari akwai dambaruwa, har yanzu akwai abubuwa da dama waɗanda suna laɓe ana ɓoye wa duniya. Ba mu san me yake faruwa ba. Talon yana raye, Talon yana raye ko ya mutu, ko me yake faruwa? Mu dai har yanzu akwai abubuwan da ake ɓoye wa duniya wanda ba a fito mata fili ba aka sanar da shi. Kamar yadda muke samun rahoto cewa wannan wanda ya jagoranci a Tigir, wannan Tigir Pascal ko yake ya yake da suna, wanda ya jagoranci wannan juyin mulki, a halin yanzu ƙasar Benin, ko mu ce mahukuntan ƙasar Benin, suna biɗar shi ruwa a jallo, kuma ana tabbatar da cewa yana a ƙasar Togo, wannan makwabciya da ƙasar Benin. Wacce ƙasa ce Togo? Idan ba ku manta ba jama'a, ta ba ƙungiyar IAS gudunmuwa sosai, musamman ma ƙasar mu ta Nijar. To ana zargin waɗannan sojawan suna can, to an buƙaci ƙasar Togo ta tasa su a dawo da su gida domin su karɓi hukuncin da ya kamata su karɓa. Kowa ya san dai hukuncin wanda ya yunƙurin yin juyin mulki shine a bakin ran shi. Sai kuma a ɗaya ɓangaren, muna nan dai a cikin Benin, mun samu rahoton cewa wannan sojan nan ko kuma wannan police nan wanda ya fito a lokacin da aka yi wannan mudu'a ta juyin mulki, idan ba ku manta ba, ya fito ya wani dogon bidiyo mai dogon jawabi wanda yake bayani akan wannan shugaban ƙasar nashi da kuma dai sojawan Faransa da dai sauransu. To wannan mutumin dai a yau muka samu labarin cewa hukumomi a ƙasar sun kama shi, gashi ma an sa musu ankwa. Ba.
Ba mu san waɗannan maganganun nashi su ne musabbabin abin da suka jawo wannan matsala. Har da dai mun ga wani rahoto wanda ba mu tabbatar da ingancin shi ba, cewa a lokacin da ya wannan bayani an ce wannan mutumin bai da hankali, ya zare, kuma yanzu gashi an zo an kama shi. Shin me yake faruwa? Allahu alam. Sai kuma bayani na ƙarshe, kamar yadda kuke ganin wannan posting an yi shi, an ce sojawa ne na ƙasar Najeriya waɗanda suka shiga a ƙasar Benin. Kun ga wannan al'amari, dambarwa ta ƙasar Benin jama'a, daga su sai wanda ya san takamaimai abin da yake faruwa. A ce an gama maudu'a na juyin mulki, ana neman waɗanda suka yi ƙoƙarin yin juyin mulki, amma Faransa tana kawo nata, kamar yadda kuke gani ga sunan, Najeriya tana kawo nata. Shin me yake faruwa a ƙasar Benin? Akwai gaskiyar da ake ɓoyewa jama'a, sai mu share sati ba a san wannan gaskiya ba. Masu kalmar sauraron mu, duka duka anan dai muka zo ƙarshen wannan bidiyon namu. Muna fatan ku rubuta mana ra'ayinku da me kuka amfana da wannan bidiyon namu, sannan kuma me kuke so mu ringa gyarawa a yayin da muke yin bidiyo. Muna fatan Allah ba ƙasar mu Nijar zaman lafiya da kuma kwanciyar hankali da ɗaukacin ƙasashen musulmai na duniya. Vive le Niger, vive la CNSP, ahla tayyalikum, rabbi yahfazkum jami'an, ya'tikum as-sahha wal afiya. Vive l'armée nigérienne. Assalamu alaikum.